A ranar Asabar 13 ga watan Agusta na shekarar 2022, an gudanar da bikin yaye ɗaliban makarantar Government Day Secondary School wadda ke garin Ambursa. Bikin yaye ɗaliban ya soma ne da buɗe taro da karatun Alƙur'ani mai girma.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
ويا معشر الشريك في دين الإسلام، ويا معشر الأساتذة في دروس العلم، ويا أيها المسلمون والمسلمات في البناء دار الدنيوية الإسلام، إنني ها أنا بهذا المكان مقيما بأن أحذركم ونفسي من الدنيا إذ ليس لها أمانة، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله العزيز المنان.
Kazalika a wurin taron an gudanar da nasihohi haɗi da ƙasida mai taken riƙon amana. Wakilin ES Alhaji Abdulsalam Aliyu ya ƙara da cewa:
Ɗalibai, kuna da matsala idan hutu ya ƙare. Kowa sai ya ce wai makaranta ba a taru ba. To in kai ka ce makaranta ba a taru ba, kana gida. Ni na riƙe nawa na ce ba a taru ba. Jama'a, yoshi na za a taruwa, bale malaman ga su yi aiki? Don haka duk lokacin da aka ce hutu ya ƙare, ɗalibai a yi niyya a dawo makaranta. Malamai, bisa gare ku, bai yiwuwa ka ce hutu ya ƙare baka ƙara tsara scheme of work naka da sabul na shirin fara aiki ba, wai sai wani sati. No, ba haka yake ba. Kahin hutu ya ƙare, ka tabbata all your records of work are up to date, ka shirya komi. In hutu Atanin ya ƙare, ka fara darasi Atanin. In ko ɗalibi huɗu na a gare ka, doka ta ce ka fara. Zarar ba ka fara ba, ka yi laihi.
Da yake nashi bayani, ɗan takarar kujerar ɗan majalisar jiha, wato Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, wanda ya samu wakilcin Alhaji Bello Muktar Gulumbe, ya yabawa hukumar makarantar a bisa ƙoƙarinta na ganin ta ba da ilimi haɗi da tarbiyya ga ɗaliban makarantar. Ga kuma bayanin da ya yi kamar haka.
Hakikanin gaskiya, mun ga abubuwa na ban mamaki ko kuma na darasi wayanda muka koya daga abin da wayannan ɗaliban suka yi magana a kai. Na farko, akwai dai ɗa'a da tarbiyya, sun yi tunatarsuwa gwargwado. Sannan na biyu, girmama addini. Na uku, soyayya da 'yan uwa, wato zumunci, na a tsaya a yi abin da ya kamata. Sannan mun fahimci wani abu na muhimmanta neman ilimi a cikin waɗannan abubuwa da suka yi. Sannan kuma mu sun yi muna kira na abin da ya shahi tarbiyya ga 'ya'yanmu. Bisa ga wakilci wanda nake yi na shi Abubakar Babangida, ya nuna mu jaddada muku cewa dai ita Ambursa gida ce a gare shi, kuma gari ne wanda yake alfahari da shi, wanda yake a kullun fata ta abin da zai sa Ambursa ta ci gaba.
Shi ma dai babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a, wato Honorable Abubakar Cika Malami, wanda ya samu wakilcin Alhaji Aminu Sani Ambursa, ya yaba ma hukumar makarantar a bisa ƙoƙarinta na shirya wannan buki.
Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai kasancewar yadda na ji principal ya magana cewa wannan shine na biyu. Abu ne gaskiya wanda ya ƙayatar kuma ya sha bamban kamar yadda aka saba. Ya kasance mai watakila kamar za a ce makarantun kuɗi su kaɗai suke irin waɗannan abubuwan, wanda abun yana ƙayatarwa wurin ƙara jawo hankalin ɗalibai su ga cewa sun ƙara ba da ƙaimi gehen ilimi. Su kaga wannan da ya kasance an yi shi a makarantar gwamnati, Wanda yake musamman yanzu gwamnati makarantun nan kuɗi sun yawa, amma zaka iske idan ana irin wannan ire-iren abubuwan, zaka iske abun zai ƙara jawo hankalin ɗalibai akai insha Allah. A wakilin ES ya bayani, ya ce insha Allah sun za su ɗauki mataki akai, wanda na tabbatar da cewa su kai ƙorafi ga inda ya dace wanda za a yi akai insha Allah. Kuma idan dama ta samu wadda minista zai iya ba da tashi gudunmuwa, insha Allah zai yi akai.
Bugu da ƙari, shugaban makarantar Malam Ishaq Ahmad Rufa'i ya bayyana nasarorin da makarantar ta yi da kuma ƙalubalen da makarantar ke fuskanta, inda yake cewa:
Ita wannan makarantar ba ainihin kewaye ita wannan makaranta ba. Saboda haka muna matuƙar nuna mu ga ilahirin masu hannu da shuni da kuma ita gwamnati kanta, duk da yake ita gwamnati na iya kana ta ƙoƙari, kamar abin da suka ce in dambu yayi yawa bai jin mai. So saboda haka hakikanin gaskiya muna son wannan domin ita kewaye wannan makarantar zai kawo mana sauƙi wajen control ɗin yara gaba ɗaya, babu wanda ka fita sai lokacin tashi yayi. Shekara ta 2018 mun samu mun wa yaran rajista ta jarabawa WAEC and NECO kusan yaro 212, kowane su ya samu credit 9. Cikin sun samu mutum 190 ya samu credit 9. Shekara ta 2019 mun wa yaran rajista kusan 237, cikinsu mun samu yara da kowane su ya samu credit 9, 201. Shekara ta 2020, watan kenan lokacin da ni an shirya gama principal a wannan makarantar, mun wa yara rajista 254, yara 213 sun samu credit 9. Shekara ta 221 mun wa a shekara ta 2021, watan kenan bara, mun wa yara rajista mutum 338, mutum 301 sun samu credit 9.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yaya Abubakar Taskar Hijira daga jihar Kebbi a tarayyar Najeriya.